Allah malama gafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene yake faruwa?
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma yayi zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, mutum kawai. Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Lafiya Hauwa. La ilaha illallah.
Ka san da yake sarautar shiga jikina take. Duk lokacin da nake tafiya sai daga kamar akan wani alfadari nake ko kan wani doki, wani bigili ko wani bi. Kun je mun jakin nan naka mu karasa.
Wannan jaki ba zan kwance shi ba. Matsalar take gaban mu ba ta hawa jaki ba ce.
Kun je mun jakin nan.
Wallahi ba zan kwance shi ba. Saboda ina zuwa.
Ba.
Kana kwance shi za a ce kai badala.
Wannan gaskiya.
Yau. Kana kwance shi za a ce kai badala.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Ai sai mu karasa.
Saboda haka jaki.
Yabba, yabba ka. Yabba ka. A ka. Ai kai ne ruwa ba ka sani. Ka ga ba kai ne ruwa ba. Ka san mu sarakuna muna son wannan.
Kai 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 kai.
A'a tsaya. Tsaya. Ka ga. Wannan zancen banza ne wannan.
Yara lokacin karatu sai ku zo ku tsaya ƙofar gida.
Ban gane lokacin Ban gane lokacin karatu.
kuna wasanni. Kuma mutum da girmansa, mutum da girmansa da girmanyansa a haka zaka shugabanci.
Kai gafara na. Kai gafara Kai gafara na.
shugabanci mutane.
Wai zulke kai nake kallo ko ido na ne yake min gizo.
Zulke kake kallo dan Muhammad jikan aran mamalan Sani.
To shi amma zulke ka bani mamaki. Ka tuna cewar fa kai abokina ne. Tare da kai muka taso mu kashe mu kunne. Amma kwanakin da na ɗauka ban saka ido na ba, na san cewa ruwa bai ya tsami banza. Magana nake ma zulke.
Wai waye ne?
Kai nake magana.
Na ce waye ne?
Kai nake magana.
A wai kai ɗin, kai waye kai?
Amma mai jiran gado ne.
Ba mai gari ba.
Mai jiran gado.
Shashasha ne.
Ƙarya kake
wallahi. Tallahi ni ai ban taɓa sanin cewar Audu Kuri. Kai Audu Kuri. Audu Kuri.
Audu Kuri kai tsaye haka kake faɗa ga.
Na ce Audu Kuri ni ma ai ca kai zirke kai tsaye.
To na gaya ma zirke.
To na gaya maka Audu Kuri. Ban san cewar shashasha ba ne ba gidaje ne kai sai yau.
Kai ne bugi bagiru wallahi.
Wallahi
kai ne babban shashasha wallahi. Kai gafara.
Duk inda shashasha yake kai Ina ragowar ruwan nan in an gama dan wake.
Eh, ruwan tsari kenan.
Ragowar ruwan nan. To duk inda yake kai ka kai shi.
Ƙarya kake.
Wallahi Allah.
An
Yanzu ashe kai duk maganar da ake a cikin gari kai ba kama da labari kenan.
zirge. Eh. Ai ka san ni da yake ba shiga cikin talakawa nake na korafe korafe. Ai ka san ba sani na ba ne.
Suwa.
Ni ba sarake ne ni mai ƙarfin iko.
Ina Audu Kuri.
Ga ni tsaye, ka daina ce mun wannan.
To wallahi haka zan gaya maka har abada, bari in gaya maka.
Suna na mai gari. To shi kenan.
Idan ka kalli al'umma kana so ka yi hukunci a kansu, to kada ka yadda ka yi hukunci a kansu bayan baka san yaya suke ba.
Eh, wannan gaskiya ne. Eh,
Ka nemi ilimin sanin su.
shi ne dama.
To in za ka yi suka ko za ka yi hukunci, to sai ka yi.
To, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
Amma ba haka kawai ka ji bakatatan za abu.
Eh,
Dan ana kallon ka da gemu a'a, ko kuma ana kallon ka a matsayin ka ko kai wani shugaban wani abu ne.
eh, ai ni jagora ne ni.
Kuma baka shiga cikin su, to ta yaya za ka musu hukunci?
Na kina shiga. Ai tun da na ga bulo an jera an ɗauko katanga na ce me za yi?
To duk ba wannan ba.
Aka ce min ga abin da za na ce ba za yi.
To duk ba wannan ba.
To shi kenan.
Abin da nake so in gaya ma.
Eh,
Ta leƙa
ta koma.
ta dawo.
Ta leƙa ta dawo.
Ta dawo.
Ta dawo, za ta dawo.
Ina Audu Kuri.
Ka ce cewa mai gari da Allah.
Wallahi matuƙar baka daina ce min zirke kai tsaye ba.
Eh.
Ba a rama. To ba zan daina ce.
Ga fata mala. Ga fata mala. Ka san ni wata uku ban sa ka ido na ba.
To a'udhu billahi.
Maganar aure na gishiru.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Mini ka kore shi da
Bismillahir rahmanir rahim.
Da sunan Allah ke.
Yarinya da ake ta tunanin mai gari zai aura.
To. Eh.
Ina
Wala.
wani tulu ne ko wace randa ce a gidanka take daidai tsawon ina wace ta tafi kowace kankanta.
Eh. Randa yar gwaigwai. Ka randa yar gwaigwai ce yar rege. Ka san ba tafi haka ba. Randa yar gwaigwai yar rege ce.
To wannan yarinya yanda kaga wannan randar haka tsawon ta yake.
Eh. Ita wannan sarauniyar da ake ta faɗa?
Ai ita ba ma wada bace ba, ta fi wada wadanci.
Eh. To, kaga babba ƙaramin ce kenan. Babba ƙaramin ce.
Domin ko an aura maka ita in ranka ya ɓaci ka zira ta a cikin rigar nan, wucewa za ka yi, ko jami'an tsaro ma ba san cewa ka ɗauko mutum ba saboda gajarta.
Ƙwarai. Wannan gaskiya ne. Wannan kaga magana ta zama biyu kenan.
To ka gani,
Zan hana wancan kuma zan hana wannan. Zan hana wancan kuma zan hana wannan.
ni zan koma.
Wancan ɗan ƙauye da aka bujuro da shi zan ce a dakata.
Ba sai sun zo bikin ba.
Dole za ai baɗala ce, baɗala ce ba sai sun zo ba.
To ba sai sun zo biki ba.
Baɗala ce ba sai sun zo biki ba.
To kaɗan ina Audu Kuri.
Gani ka rinka cewa mai gari da Allah.
A'a, ba fa zan ce mai gari ba, domin aure yanda bai yi ba harka ma ba yiwa za ta yi ba.
To shikenan. Tam zulke. Tam zulke.
Kuma kar ka ɗauka ka miƙa abubuwa yawwa ka yi tunanin cewar ko abubuwa na dawowa.
Eh. To kaga yau zan nuna maka cewar bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne.
Kamar yaya?
Wannan gemun naka Allah sai na tsige shi.
Na rantse da Allah kana cizgen gemu ina cizgen naka.
Zan tsige gemun nan.
Wallahi wallahi.
Ina gaya ma. Kar ka cizge min.
Ina ka ina to zan tsige shi wallahi.
Kaga kwarjini na gemun nan, kwarjini na gemun nan. Zan tsige naka.
A'a, to ina zuwa.
To.
Yaya za mu yi?
Za mu daidaita. Za mu daidaita. Ina gaya ma. Za mu daidaita. A'a. Ina ba.
Salamu alaikum. Ya Audu, ina wuni? Abula ce. Ku yi haƙuri. Ni kaina na san ban kyauta muku ba, ban kyauta wa kaina ba. Ba amma wallahi tallahi na yi nadama a rayuwata ne ba. In Allah ya yarda insha Allah gobe zan dawo gida. Amma ina son dama in gaya maka ne in na zo ni ba zan je gidan su inda ba, gidanka zan zo in zauna, shi yasa dama na ce bari in kira ka in baka haƙuri kuma in gaya maka. Na gode, insha Allah da safen zan dawo. Na gode, sai an jima.
Kai mai gida! Mai gida!
An kama wannan a saba wannan dokin sai. A kar ka saba wannan. Kar ka sa masa daura wa jakin sai.
Dakata. Nan ba majalisar ku ba ne na shashashu da suke tunzura ka kaje kana shashanci kai ran yadda ranka yake so.
Eh, mafarki nake na fita wata kilisa.
Wannan kai kuma ta shafa.
Shi kuma bikili na za a ɗaura masa sirri, to sai nace wannan ɗan kawule ba da shi zai fita ba.
Wannan kai ta shafa.
To.
Ba wannan ba tukunna. Inna ce ta zo min da wani magana. Wai Abulo za ta dawo gidan nan? Abulo za ta dawo gidan nan?
Wata da kyau ki ƙara da wata da ƙarfi ki ƙara da Abulo za ta dawo nan. Ba za ta zo ta zauna iya gwargwadon rai da mutuwa har lokacin da
Mai gida.
Na'am.
Gaskiya ni fa ba za a kawo min yarinyar da idan ta ya buɗe take hurɗa da karuwai ba a kawo min ita cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganan Allah.
Ya kike faɗar wannan darura ce magana da kike. Ai ko bari ki jin gaya miki. A kunta. Abulo za ta zo gidan nan ta zauna domin gidan ta ne, gidan wanda ne wanda muke uwa ɗin ba ɗaya. Tunda kike a duniyar kin taɓa ji an rabu da kanwa sai dai a rabu da ba. Za a rabu da mace a sake ta tafi gidan.
Kana nufin za ka sake ni?
Abuja, Abuja.
A guje?
Abuja zan sake ki na zauna da ƴar uwata na auro wata mace ta zo gidan nan ta riƙe mana. Abulo ƙanwata ina gaya miki.
To ka tabbatar cewa idan za ta zo cikin gidan nan ta zauna sai wanda ka je ka ɗebo kara ka aska mai wuta a cikin gidan nan ya kama ga baki ɗaya. Ni da ba zan zauna da ita ba, Allah ya gani wallahi.
Za ku ki danna gidan tsohon wuta. Domin zan sake ki ki tafi gidan ku sai dai ki je can ki danna wa gidan ku wuta. Za kuma ki tsinci kanki a cikin matan da ake sake su koma gidan su zauna. Na ga miki wannan. Na ga miki. Ina bacci na mai shegen daɗi kin zo haka kurin kin zo kin tafi.
Bismillah, ka kawo ta cikin gidan nan, ka kawo ta. Allah ya kawo ta. A kan ita da ake zaki min mahaifina. Allah ya kawo.
Ina gaya miki. Ke biki in saki ce za ki hana ni zama da ƴan uwata. Abulo kamar ta zo gidan da ta zauna.
Ba zuba mu gani.
Ehe, ina dai gaya miki.
Shi kenan ba ka ce za ka kawo ta ba ko?
Na gaya miki.
To ni zan nuna ma ni na bi ta na bi ka. Ka kawo ta.
Dan halaka fasa ni da ke, mu zuba mu gani.
Shi kenan.
Na ce da ke mu zuba.
Ana ma za mu zuba.
Ai, na ce da ke mu zuba.
Wallahi za mu zuba. Za mu zuba in dai yarinyar nan za ta zo gidan nan ba kwanciyar hankali, na rantse da girman Allah.
Har ki wata magana.
Na ne gaya maka. Eh.
Au, kike ƙara faɗa ko?
A
Abulo kamar ta zo gidan nan ta zauna ina gaya miki.
mu zuba. Audu. Kai Audu. Wallahi tallahi kai kaɗan. Ni ce ina ce zan zauna da Abula.
Eh.
Ta zo ta zauna tana zazzage min iskancin da ta kwaso a wajen yawon bariki da 'yan iska ko? To na rantse da kabarin tsoho na idan zan zauna da ita a gidan na Allah ya tsine min albarka. Kan kace na ko? Na gaya ma, na rantse da girman Allah, na gaya maka. Eh eh.
To ni da ke ɗan halakka fasa, Allah ya tsine wanda ya fasa.
Aha, aha.
Na gaya miki dai ina gaya miki.
Aha. Eh din.
Har kike wata tsiwar banza.
Aha. Mu zuba mu gani, shege ka fasa. Mu zuba. Mu zuba. Hayya ratatata in ji mai mata tara. Da ni kake.
Ko ba kowa a ciki ne? Salamu alaikum. Ka san fa shi wannan bawan Allah ba sallama yake ji ba. Audu Kuri!
A'a, haba sai ka ce kana bakin kewaye.
To na yi sallama, na yi sallama. Kai har kullum an yi sallama ba za ka amsa ba.
Yaya gari?
Ko da
Akwai labari ko ba labari?
labari nake da shi me kuma ƙarfi.
Ka san ni ka manta ni, manta ni kake. Ai ni a duniyar nan ta maliki yau labari in rak nake so ne. Kawai ga na akan wannan karagar mulki. Kamar zai ka zo min da wani labari daban ba san sa nake. Allah sarki.
Allah, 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 Allah dai ba mu sa'a ya ba mu nasara.
Abun dan girman Alkur'ani. In ya ba mu sa'a ma kuma ya sa mu dace. Eh, kara zo da magana ce ba haka ba.
Amin sun mu amin. Mai garin gobe.
Sha maka Allah. Ai labari ɗaya kawai nake so ne. A ce ga na akan karagar mulki. Na zama mai gari ana yi mun fadanci ana yi mun jijjiga. Dan algaita suna kwarara ta kawai ina jin taku.
Ina Audu
Dan Allah ka rinka sabuntawa yau na ji daɗi wallahi.
mai garin gobe kuma angon baƙar balarabe.
Eh, Balarabiya dai za ka rinka cewa Balarabiya ta mutanen Larabawa.
To ka samu da ya kawo ni?
Sai ka yi magana.
Ba kuwa a ciki.
Ba kuwa ko?
Ba kowa. Idan ma da kowan ma ba shi a guri.
Akwai matsala.
To, ye?
Akwai matsala.
Matsala.
Eh, to ai ka san ita kanta kujerar nan ai ba kai kaɗai kake neman ta ba.
Wannan gaskiya ne.
Abin da ka To mutumin ya fa buɗe wuta sosai.
Wannan gaskiya ne. Eh. Eh.
Yana nan ya tattara nashi nashi. Haika.
Eh. Kana so ka ce ina muna tuka ana warwarewa?
Wannan harka dai ba za ta yi ba. Matuƙar mu ma yarinyar nan ba neman ta muka yi ba.
Wannan gaskiya ne.
Tun a can za mu kasa shi.
Eh.
An ma kasa shi a can?
Ƙwarai.
To shine zai tabbatar mana da cewar wannan karaga ta kaci.
Wannan gaskiya. Tun daga can mai masa bugu ɗaya, idan muka zo nan sai mai mar bugu biyu. Kaga shi kenan mun ci galaba a kansa.
To abin da yake tafi da ka buɗe kunnen ka da kyau ka.
To, Na buɗe kunne na. Na za ka gan shi baka baka.
Magana to magana ce mai ƙarfi domin babban goro sai magogin ƙarfi.
To. Eh, wannan ka zo da magana.
To kawo magogin. Ai wannan zance da na zo maka da shi.
Eh.
Kowa menene ma za ka yi.
Wannan gaskiya ne. Ka san wani abu? Zan jiƙa. Zan jiƙe ka na maka yayyafin farko ne. Wannan su ne yayyafi na farko da zan ma. Sannan bugu da ƙari ka san cewar idan tafiya ce zan baka kyautar kuɗin. Na yi maka wannan alƙawari.
Ina mai jiran gado.
Ga ni tsaye.
To lamarin ba wai na a jira wani lokaci ba ne.
To, wannan gaskiya ne.
Akwai kayan aiki a ciki.
Akwai a'a.
Akwai kayan aiki.
Akwai kayan aiki. Ka san da yake ban taɓa yin noma irin shekarar nan. Na yi noma fiye da yadda kake.
To abin da nake so da to abin da nake so da kai tun daga yanzu zaka shiga.
Kuma na sai da kayan gona. To, A dama.
Wannan nawa ne. To ka kawo wanda za a samu yarinyar nan a kai mata.
Eh. A jike ta da kuɗi. Bari shiga mu.
Kuɗi mu nuna kuɗi.
Shi ne kuɗi.
In ka nuna kuɗi tun kafin ta ganka, kar ka yadda ta ganka.
Dama.
Riƙa ne.
Eh.
Za ta damu ya za ta yi ta ganka. Ya za a yi ta ganka.
Wannan
In Allah ya taimake ka ran da za a ganka.
Eh.
To ba abin da za a baya.
Ranar kwarjini zai yi. Ka san idan na rinka tura ka da kuɗaɗe, kuɗaɗen suna zuwa. Kuɗaɗen to duk ran da na je kuma kwarjini zai yi. Sau nawa kai mana irin wannan?
Kuma kar ka fara, kar ka fara.
Ai ba zan fara.
Ka ji ana ma bakin ciki da hasada.
Eh.
Ka ce wai cikin ka zai mutu. A da an ce ba za a baka ita ba.
A'a. Eh.
Ka gane ko? To mun san inda za mu kai ta. Da mun kai kawai sai ka ɗauki.
Gaskiya ne.
Ai ka fahimta.
Ai na gano ka.
Yawwa.
Na ga ka san da na zo da ɗan jaki na nace ga sha. Za ka ce ba za a hau jaki na ba na wancan mutane. Wancan mutane jakin su ne ba za a hau.
Su suna da wanda in ba naka jakin ai ko aka ai ta kawo nasu yana
Wan ya ka sai tsohon sa ya kawo ƴar jinkirsa kasuwa.
Wannan nan wannan nan wanda ya ce wannan ya ba zai ba mu ita ba.
Sai na ce da dilali ba za a Har ka ji
To ku zai ga yadda za a yi yarsa.
duk wanda ya hana uwar wani bacci tasa ba za ta rinka dan me fitsari kwance.
Shiga ka fito. Ka fito da kayan aiki.
A'a ha.
Sha sha sha. Za ka gane kuranka. In ban da hauka kai baka gaji abun nan ba. Wai har a ce zo ka yi ka ce kai za ka zo ka yi. To zan ta ɗiban kuɗinka kamar aiko na aka yi in ta ɗiba in ta ɗiba. In na ɗiba ran da kuma ta tashi ma ga yadda za mu yi da kai. A jikin bawan Allah nan sai na yagi abin da zan yaga. Abin da na so in yaga a wancan ƙauyen da aka so a yi. To a nan zan yage shi. A nan zan yaga. Na ga kuma matsiyacin da zai biyo ni nan ma ya ce na yi baɗala a nan.
Ai mun sha hanya, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wai mai gida
Na ta sallama sai ka ce gidan ba kowa.
To kana da wani sallama ya ce ba zo gidan ba.
Abu loka. Na'am.
Kana da sallama
Wannan ita ce kanwata Abulo. Na je na ɗauko ta na kawo ta nan gidan domin gidanta ne gidan wanda ne. Dan ta samu kwanciyar hankali na kawo ta gidan. Abulo kin ji magana.
Wai yaya, aure kai a gidan nan ko kuma kiwon dabbobi kake?
Na'am.
Saboda na ga gidan yayi fata.
Kin gama yawon da ki zaki zo ki ce ana kiwon raguna a nan ko me? Dakata na ki rufe mun baki, ban san rashin kunya da iya yi.
Kar ki sake cewa da kanwata ke da ni.
Babban yaya, bari kawai da ita ni zan yi magani.
Kar na'am. To na gode kanwata Abulo.
Kan kawai.
Zaki magani na? Ko za mu buɗa ne? Allah, ko za ki zo mu buɗa?
Sai dai mu buɗa da ke wallahi. Sai dai mu buɗa da ke. Ta fi ƙarfin ta buɗa da ke. Abulo wancan ɗaki na ƙarshe. Na sa masa lifin tsakar ɗaki haɗa ƴan tukurkuta da rediyo a ciki.
An gyara miki shi ne ɗakin.
Eh eh.
A nan za ki zauna.
Ɗaki, shiga ɗaki.
Can da suka yi, can da suka da.
Audu.
Na'am.
Na wallahi, tallahi.
Malam Audu ne. Eh.
Ko gidan da ake wasa da kura ba za su riƙa shiga. Da ni kake na rantse da girman Allah, wallahi tallahi.
Ƙarya, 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 ƙarya kike wallahi.
Kaɗan ka gani ha. Da ni kake.
Ya ga fara nan wallahi ba tsorata ne ba, wallahi ba tsorata ne ba. Iya za ku ba.
Ka ce ne? Ka ce ne?
Ya? Ya ne na kawo ƙauye.
Wayo! Ɗale ni, ɗale ni, wayo!
Mara mutunci. Karaman matsaciya kawai. Da kin tsaya kin ga yadda zan yi da ke wallahi a cikin gidan nan. In dai ina cikin gidan nan wallahi sai na hana ki fitowa shi. Da kin tsaya kin ga yadda zan yi da ke wallahi.
Ah, kai, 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 ah! Ta binta, kai, ta binta, ta binta. Haba, haba binta. Ya ki menene haka?
Na nabi da biyayya mana.
Eh.
Ai ta alƙawari da ba ta ƙara yawo ba.
To.
Za ta dinga yawo sai an ji an yi wata kamar bako akuya a kan wace da ni.
To.
Eh?
A'a, karfaki, karfaki, karfaki ƙara fa.
To in ba ta yi ba, ai ba za ta nuna min cewar ba ka da daraja a gidanka ba.
Gana tsaye.
Idan ba ta ɗau muciya ta ƙara dukanta a gabanka ba, ai ba ta nuna ma ta haihu ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kuma bari in gaya ma wani abu, kaga wannan yarinya tana gama dukan wannan ƴar uwar taka, to tsohuwa za ta yi ta samu.
Eh. Eh. Allah maka albarka.
Ƙwarai kuwa,
Binta na sauwaƙe miki kawai na sake ki. Kawai.
Eh?
duk wannan abin da ta
Na sauwaƙe ye mana.
to wannan ƙwaya ɗaya sakin da kai na dukan wannan kanwar taka.
A? Wannan gaskiya ne.
Niyya kuma take da shi in ta gama dukan ta dai ta samu tsohuwa ta daka sai an ƙara saki.
Eh. Na ƙara miki saki guda.
Ya zama ni kuma na ukun nawa ne.
Ni guda biyu.
Biyu ne.
Ƙara raki. Na ƙara miki saki uku.
Alhamdulillah.
Abudo ya haƙuri da ya haƙuri Abudo.
Amma na ji daɗi wallahi. Wallahi na ji daɗin wannan saki.
Bari mu je kai ki gurin magani.
Allah na gode ma. Na a'a kar ka ji ka.
Ai baka sani ba. Na ce fa na fa.
Yanzu mai gida abin da zaka min kenan?
A shi ke.
Wani abu na yarinya yawo take na da ke ta shi kenan fa shi kenan.
Yanzu tsakani da Allah ko jaki za da ka da wannan.
A'a.
Ai ko jaki ba za da ka da wannan.
In ta ɗauro ai dukan ai sai ai dukan. Allah.
Amma dai ga ta nan na da ke ki da muciya. Na da ke ki da muciya ba da hannu na da ke ki ba. Ki faɗa gaskiya dai.
Ke kaga madigar ta gahi nan duka ne.
Kaga fatar yarinya ce ma ga ta a jikin muciyar. Fatar yarinya ce duba.
Kai.
Na gode Allah ya ƙara maka lafiya duka ne.
Ko ta ko fatar
Fatar madigar ta ce gashi na a jikin muciyar ko. Na gaya miki cewa na sake ki saki uku na sake ki wallahi.
ko mutumin da ya hana mu shiga wancan ƙauye ai ba ka sa wannan katanga ba.
Ai baka sani ba. Ko ni da na hana gina wancan.
Kai ma dai ka faɗa.
Ko ni da na hana gina wancan ƙauye bai kamata ba.
Shiga ta shiga ta fita akan idan ta fita akan idan. Allah na gode ma.
Kuma kaga wannan.
Na fi komai na fi kowa murnar wannan saki. Wallahi.
Wannan gaskiya, wannan gaskiya.
Wallahi. Yaya?
Yanzu abin da zaka min kenan akan kanwarka.
Da kukanki da kukan tsohon ka saki ɗaya suke a gurina. Har kika zo kike wani kuka, kin gama da karmin kan wata je.
Kinga. Shi saki in aka yi shi kawai a dirfafa abin da Allah zai kawo mafi alheri.
Wannan gaskiya je ki dada.
Yau. Yi ƙoƙari tun kan ranar
Yadda aka ruwan saman nan na san cewa ba ta kada
yanzu ne ta nuna mun kai tsaye ta nuna mun kai
wannan gaskiya wannan ai ba ka sani a tsaye da gidan matsala ta ba.
Ko ɗiban na ga ka
Na sa rai wancan.
Eh, wancan ƙauye. Za mu yi tsiya. Kwanan nan za mu samar kyaure wancan ƙauyen.
Sanda da
Allah mana magafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene yake faruwa.
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine ƙaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma ya zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, butul kawai. Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?